Yadda za ka yi rijistar CAC da kanka. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku bi domin ku yi rijistar CAC da kanku. Kamar dai yadda aka sani, CAC na nufin Corporate Affairs Commission, wato kamfani a yi masa rijista ko wani kasuwanci ko wani business a yi masa rijista da gwamnati. Ta yadda idan aka yi masa rijista, to ya samu lamuni daga gwamnati, domin kuwa zai na iya samun tallafi ko kuma bashi cikin sauƙi muddin yana da CAC. Wanda za ku ga ana buɗe wasu tallafi ko wani bashi wanda za a ce sai kana da CAC. To a yau zan nuna muku hanyar da za ku bi domin ku mallaki wannan CAC ɗin taku ta kanku kuma ku yi rijistar da kanku. Amma kafin na nuna muku, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na wannan bidiyo kuma ka yi share ɗinsa domin su amfana. Yanzu mu shiga cikin bidiyon. Da farko ku duba ƙasan wannan bidiyo, wato description, akwai link da yake ƙasan wannan bidiyo ko kuma comment na farko. Da zarar kun danna link ɗin, za ku ga ya kawo ku wannan waje. To wannan shafi da kuke ga a nan, na yi bayani taƙaitacce ko in ce gamsasshe wanda yanda za ku yi rijistan CAC da kan naku. Akwai hotuna da komai da komai wanda za ku gani domin ku yi rijistar, kuma an yi komai cikin tsari ta yadda za ku iya fahimtar komai. Yanda abin yake shine, bayan kun shigo kamar yadda kuke ga, sai ku yi ƙasa. Idan kun yi ƙasa, to akwai tarin bayani ga shi nan. Dalilin da ya sa ake CAC, amfanin CAC ɗin da dukkanin abubuwan da ya dace. Daga cikin amfanin CAC ɗin shine, kamar yadda na faɗa tun a baya, samarwa da kamfani lasisi, wato kamfaninka ya kasance gwamnati ta san da shi, yana ƙarƙashin gwamnati, kuma duk wani wanda ya ga kamfaninka ko business ɗinka ko sana'arka tana da CAC, to tabbas ya san abin yana da muhimmanci. Haka zalika idan gwamnati ta tashi ba da rance ko wani tallafi, masu CAC sun fi samun kaso mai yawa kamar dai yadda aka sani. To ita kanta CAC ɗin hanyoyin ta suna da yawa. Na farko, za ka iya zuwa a yi maka a can ofishinsu, sannan za ka iya zuwa gun masu yin ta haka cafe ko wani vendors ɗinsu su yi maka. Haka zalika kuma za ka iya da kanka. To wannan bayanin ko in ce bidiyon shine zai nuna muku yadda za ku yi da kanku cikin sauƙi ba tare da kun je kun biya kuɗi wasu sun yi muku ba, sai dai ku ji da kuɗin da za ku biya. Kada a shafa'a, ita CAC in za a yi ta dole sai an biya kuɗi, ba wai kyauta ba ce kamar yadda ake rijista na SMEDAN. Hakan ne ya sa wasu ba sa samun damar mallakar ta. To sai dai kuɗin yana yin yawa ne ta yanda idan biya za ka yi a maka. Amma idan kai za ka yi da kanka, in har ka fahimci yadda ake yi, to tabbas za ka samu sauƙi wajen yanda za ka yi da kan naka. Yanda ko za ka yi shine, bayan ka shigo nan ka karanta wannan bayanan da kuke gani, to idan ka lura daga can ƙasa akwai inda aka rubuta da farko ka shiga nan. To a nan za ka ga gashi nan, da farko ka shiga nan, wannan shine link ɗin wanda idan ka shiga, idan ya buɗe zai kawo ka wannan hoto na farko da kake gani. Sai ka shiga wannan online register kamar yadda dai akwai a rubuce. Daga nan sai ya buɗe ma, za ka shigo nan. Haka dai har za ka kai har mataki na ƙarshe yayin da za ka biya kuɗi ka yi submitting da sauran dukkanin wasu abubuwa. Don haka yanzu bari mu fara shiga kansa link ɗin domin ku gani. Bayan ka danna link ɗin kamar haka, to daga nan za ka ga zai kawo maka wannan waje domin ya yi verifying na ya tabbatar da kai ba robot ba ne. To sai ka danna wannan wuri domin ya nuna kai ba robot ba ne. Bayan ya gama wannan abubuwan, daga nan dai zai buɗe maka shafin kamar yadda ya nuna maka a wannan hotunan da kake gani, ko in ce hotunan da suka gabata a shi shafin, ko in ce a link ɗin da ka shiga. To zai kawo maka nan kamar yadda kake ga. To daga nan sai ka danna online registration, za ka danna kamar haka. Bacin ka danna, daga nan za ka ga ya buɗe maka waje kamar haka. To wannan shine cikin shafin CAC ɗin kenan. So sai ka duba daga nan sama, sai ka danna nan. Idan ka danna ga inda aka rubuta register, sai ka danna wurin. Bayan an danna wurin, sai a zo daga ƙasa gashi nan. To hanyar yin rijistan guda biyu ne. Ko ka sa number wayarka ka yi next, ko kuma ka sa NIN number ka ka yi next. Saboda haka yanzu misali idan ka sa NIN number ka kamar haka, phone number, ka sa phone number ka, to za ta yi verifying. Idan NIN number ka sa, ita ma haka za ta yi verifying. To bayan ta gama verifying, za ta nuna next a nan, sai ka danna next ɗin. Da zarar ka danna, to daga nan za ta kawo maka ka cika bayanan ka kamar yadda kuke gani, surname ne, first name da sauransu. Waɗannan bayanan ka ne. Sannan akwai wajen da aka sa email, shi ma ka sa yi. Nan ma za ka yi confirm email, ka tabbatar ka sa email da password da komai daidai. Bayan ka sa, daga nan sai ka yi can ƙasa ka danna register. To da ka yi register, za su tura maka da verification ta wannan email address ɗin da ka shigar. Saboda haka sai ka koma email ɗin ka je ka yi verifying. Bayan ka yi verifying, to daga nan sai ka dawo shi nan wurin dai da kake gani, sai ka shiga login. In kuma daga can ɗin ka yi verifying ya kawo ka wajen da aka yi login, to ba matsala. Sai ka yi login da email ɗin da ka yi register da shi. Bayan ka yi login, sai ka danna wannan "I'm not a robot" ɗin, daga nan sai ka danna submit. Bayan ka danna submit, to daga nan zai nuno ka sa password ɗinka.
Sai ka sa password ɗin wanda ka shigar, sai ka danna login. Daga nan idan ka yi login, zai buɗe maka cikin shafin. To password ɗin nawa ba daidai ba ne. So amma idan ya buɗe maka cikin shafin, shine za ka ga dukkanin bayanan yanda za ka yi rijistar. Wanda idan kuka duba shi wannan bayani da muka yi na nan, mun yi bayanin komai. Za ka gani da hotuna da komai da komai. Saboda ni already na riga da na yi rijista. Ina da ita ma already. So shi yasa yanzu babu damar na sake shiga na sake rijista. Shi yasa na tanadar da hotunan nan domin idan ka shiga ko ina sai ka zo ka karanta, sai ka je ka duba ka gani, sai ka cike. Haka dai za ka yi. Akwai mataki na biyan kuɗi 500 na farko. Za ka biya 500 wanda za su zaɓa ma suna ko ka sa sunaye guda biyu, duk a cikin bayanin nan dai akwai. Sai su zaɓa ma guda ɗaya. Idan sun yi verifying sunan suka ga babu mai shi, za su baka shi a matsayin wanda aka yi rijista. To daga nan sai ka zo ka yi rijista, ka cike sauran bayanan kasuwancinka. Wanda daga ƙarshe idan ka gama za ka biya kuɗin Remita. Ga shi nan dai bayanin dalla dalla duka, an yi komai tare da hotuna. Saboda haka sai a duba a natse ga wanda suke son yin wannan rijista ta CAC domin a je a yi a amfana. Kada a manta, link ɗin da yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Na gode, Allah ba da sa'a, Allah ya sa mu dace.